Wani ƙaryar banza kawai a zo ana tura mutane 5,000, 3,000 a Facebook wai za a yi takarar gwamna, saboda an rena takarar gwamna kawai 5,000, 3,000, wanda ba mu san asalinka ba, ba mu san unguwanka ba, ba mu san me kai wa al'umma ba tun da kake a jihar Gombe.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Za mu tattauna da babban bakonmu ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin siyasa, shirin Harshen Ka Alƙalinka, wanda yake tattaunawa da 'yan gwagwarmaya ta cikin wannan shirin. Muna tare da wato Honorable Nafiu Usman Scorpion, wanda aka fi sani da Kwamanda Mai Zafi, kuma sakatare na 'yan gwagwarmaya na jihar Gombe. Kwamanda Mai Zafi, barka da wannan lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Gombe da arewacin Najeriya da ma Najeriya da duniya baki ɗaya, ina wa kowa barka da wannan lokaci. Na shigo wannan gidan TV naku mai albarka na Eshalami domin mu ci gaba da yin godiya da kuma jan hankalin wasu 'yan uwanmu matasa. Na farko, ina so na yi godiya wa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majin Gombe na farko, lura da yadda ya zo ya gwangwaje al'ummar jihar Gombe da kujerun Makka, wadda tun da ya fara gwamnati bana shekara na 6 ba a taɓa ruwan kujerun Makka irin wannan ba. Kai, zan ce maka tun da aka fara mulkin demokuraɗiyya a jihar Gombe ba a taɓa ruwan kujerun Makka kamar na wannan lokacin ba. Menene ya saka na faɗi wannan abu? Waɗanda baka taɓa tunani ba, har yau ɗin nan da nake wannan program ɗin sai ka ji sabbin wasu an ba su kujerun Makka. Ko mai girma gwamna ya ce har ran da za a fara tafiya, wasu sai ran da ma za a tafi ma za su san za su tafi. Ruwan kujerun kawai yake ta bayarwa. Saboda haka mai girma gwamna ya kwaɓe birki, kowa ya matsa, wallahi in baka matsa ba motar nan za ta turmushe ka. Na biyu, mai girma gwamna ya ba da kwangiloli waɗanda dama wannan ba shine na farko ba, domin mu da a tarihin jihar Gombe tun da aka fara mulkin demokuraɗiyya, mulkin farar hula, ba mu taɓa ganin ɗan talaka wadda ma wani fa wallahi ana ba shi kwangila babu abin da zai ci a gidansa. Mu da mun san kwangila ana ba wa manyan masu kuɗi ne wadda dama suna da kamfanoni, suna da me. Amma mai girma gwamna ne ya fara nunawa cewa wai me yasa ɗan talaka ba zai iya kwangila ba? Ka je ka nemo kamfani a baka kwangila, ka zo ka taimaki gwamnati, ka zo ka taimaki al'umma, ka taimaki yankinka. Mai girma gwamna, muna maka godiya. Dr. Awwal Babajada, shugaban hukuma na Gosefa, muna maka godiya. Alai Sani Garba SSA na mai girma gwamna, muna maka godiya bisa ga namijin ƙoƙari yadda kuke yi na zaƙulo mutane haziƙai waɗanda ake taimaka ake ba kwangila. Ina kake S Goro, sakataren jam'iyya mai zafi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ayyuka da kuke taya mai girma gwamna, muna muku addu'a Allah ya sa a gama gwamnati lafiya. Mai girma gwamna, ka kwaɓe birki, mu mun san duk wanda bai matsa ba za ka taka shi. Shi ne muke tabbatarwa. Mu yanzu kujeru guda biyu muke maka hari, muke maka addu'a. Duk lokacin da muka yi sallah muna maka addu'a akan kujeru guda biyu, mai girma gwamna. Kuma lokaci shine alƙali. Idan har ba a ɗauke ka a mataimakin shugaban ƙasa ba, to muna kiran ka da ka fito mana takarar sanata a Gombe North. Mu ne 'yan Gombe North, ni ne ɗan Gombe Local Government, haifaffen Gombe Local Government. Wallahi ba za mu bari ba, ba za mu yadda wani ƙaryar banza a zo ana wata magana wani ya iya turanci ai ne. Tun da ya tafi sanatan Gombe North ɗin ne yayi? Wallahi ba ya je yau.
Amma dai zargi kake yi.
Ba maganar zargi ba ne. Waye ne? Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, minista ne yanzu, shine ya riƙe wannan kujerar. Shekara nawa ake ta cewa menene? Ai ko yanzu mu yan Gombe North mun gani, wallahi mun gani da muka zo muka biyo wa ƙarya da yaudarar mutane, aka zo aka rusa, aka ɗauko wani aka ɗauka wai an zaɓe shi wai saboda wani gwamna wai a masa kara. To yau mu ina karar da ya mana? Gombe ma baya zuwa, wai saboda ya rena wa jagororinsa mutunci, wai ya nuna musu ba sa saka riga, wai sai ka zo baka ba mutum abin da zai ci ba, wai kana wai sanatansa, wai ka ɗauki wai gara wai ka ba wa mutum wai da naira 50,000. To me zai ji da ita?
Amma to ba iya wannan abubuwan Wannan sanatan yake.
Me yayi to? Tun da ya karɓa kujeran, Malam Ibrahim Shalami, mu bayan Gombe ne, yan gwagwarmaya ne. Me aka yi ne kam? Local government biyar yake riƙe da su. A fito a gaya mana wani abu da yi da tun da ya karɓa wannan kujeran.
Ba ka ganin cewa ko kwanan nan mun ga a midiya ma abun da ya kira ya aiwatar a karamar hukumar Kwami da kuma sauran wasu local government din so?
To Allah, ƙarya ne. Mu ba shi da jagora ma a Gombe local government, ba mu sani ba. In Ba wani wanda zai zo ya nuna mana kara, wallahi ba mu tsokal yatsansa ba. Saboda haka mai girma gwamna, muna kiran jagororin jam'iyyar APC daga matakin national. In ne a arewa ake buƙatar gwamna wadda za a ba wa mataimakin shugaban ƙasa ya kawo wannan kujera, ya kawo jam'iyyar APC, bai wuce Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan majan Gombe na farko ba. Shi muke kira da a bashi kujerar mataimakin shugaban ƙasa, saboda shi zai zo ya taimake mu ya da Gombe fiye da inda take a yanzu. In kuma wannan kujerar bai samu ba, to fa mu a matakin jihar Gombe, a matakin mu na 'yan Gombe North, wallahi za mu zo mu kira shi da ya zo ya karɓa mana kujerar sanata. In bai fito ba, dama ne nake jagorantar zuwa kotu, ina da lauyoyi na. Mai girma gwamna, ba rashin kunya ba ne, mun san amfanin ka. In ka koma ka naɗa hannu ka koma gefe, ba mu san ya za mu yi ba. Saboda haka mai girma gwamna, kamar yadda ka nuna ɗan talaka zai iya kwangila, kamar yadda ka nuna ɗan talaka zai iya zuwa aikin haji, muna roƙonka da ka fito ka karɓa wannan kujerar, saboda kwatan mangoro a hannun kuturu abu ne mai sauƙi. Za mu karɓa mu murɗe, kuma za mu zare takobinmu na gwagwarmaya insha Allah.
Amma baka ganin cewa wasu daga cikin mutane suna cewa su jira suke yi mai girma gwamna ya fito takarar sanata domin su ma su rama abun da aka yi musu? So me zaka ce a irin wannan mutane irin su?
Haba Malam Ibrahim, yanzu har akwai mai hankali da zai gaya maka wannan abun ka yadda? Ai duk wanda zai gaya maka wannan abun, muna masa kallo, yana masa addu'a Allah ya bashi lafiya.
To ai duba da ganin cewa yadda aka yasar da su tun daga lokacin da aka kafa gwamnati har zuwa yanzu babu wani abun da aka
To su fito mana, su fito ga fili da mai doki, su fito ga fili ga mai doki. Za mu zara takobi, wallahi za mu zara wuyan mutum irin sarewa na siyasa, za mu kwankwashi mutum na siyasa, za mu tsokala ido, za mu fasa tumbin mutum irin na siyasa. Siyasa tana ba da dama a kowane ɓangare. Mai girma gwamna shine jagoran jam'iyyar APC na jihar Gombe. Mai girma gwamna shine jagoran 'yan siyasa na jihar Gombe. Ko ku yadda ko ba ku yadda ba, mu mun yadda ko mun aminta. In ƙarya ne, ku zo ku kalubalance mu. Saboda yanayin lokaci, zan yi amfani da wannan dama na jinjina wa Sarkin Gombe Dr. Shehu Abubakar na uku bisa ga yadda ya gwangwaje shugaban karamar hukumar Gombe Barista Sani A Haruna da babbar kujera na wakilin arewan Gombe. Wannan kujera, mai girma Sarkin Gombe, wallahi wannan kujera ka ajiye ƙwarya a majinta ne, saboda tunda aka fara kujeran ciyaman shi na Gombe Local Government, ba a taɓa yin ciyaman wanda yake haɗa kan al'umma ba, ciyaman wanda ya maida mai unguwa babban mutum a unguwarsa, ciyaman wanda duk abin da zai yi da mai unguwa da dagaci da hakimai da duk waɗanda yake tare da su da executive na jam'iyyarsa na kowane ward da matakin local government na Gombe Local Government, ya haɗa su guri guda ya ɗinki. A matsayina na ɗan gunduman Bolari East, Barista Sani Haruna, muna godiya, muna godiya, kuma muna addu'a Allah ya ƙara maka tsawon kwana, Allah ya riko da hannayenka. Sai dai duk abin da ka yi, mu ba dama ba zai dawo sabo a gurinmu ba, saboda duk wanda ya san waye ne Alhaji AA Haruna marigayi, muna masa addu'a Ubangiji Allah ya ji kansa, mahaifin Barista Sani AA Haruna. Duk wanda ya san tarihinsa, duk wanda ya san yadda ya bauta wa jihar Gombe, yadda ya bauta wa al'ummar jihar Gombe, wallahi duk abin da aka ce ɗansa ya yi, sai dai mu masa addu'a mu ce Allah ya sa ya koyi abin da mahaifinsa ya yi. Shine ake faɗan ka shuka alkhairi ka girbi alkhairi.
So kwamanda mai zafi, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, daga ƙarshe menene sakonka?
A Malam Ibrahim Eshalami, akwai wani bawan Allah wadda ban san shi ba, amma na ga wani abu da yake yi, ko in ce na ga wani abu da ya yi a matsayinsa na matashi mai ƙarancin shekaru, wadda ya zo yake yin free medical outreach wanda aka yi a nan asibitin koyarwa, wato asibitin specialist na jihar Gombe, babban asibitin general. Irin yadda ya zo yake ƙoƙarin taimako, irin wannan ne muke kiran mutane. Ba komai dole sai gwamna sai gwamnati ba. Muka duba matashi mai ƙarancin shekaru wanda ya kawo wani foundation a jihar Gombe, Baradisa Foundation. Wannan foundation na Baradisa Foundation ne wadda Honorable Mubarak Hamisu Usman wadda ya kawo ta jihar Gombe, ya buɗe gidan mai a jihar Gombe domin al'umman jihar Gombe su samu ayyukan yi, domin ya taimaki 'yan talakawa. Baradisa Foundation wadda Honorable Mubarak Hamisu Usman yake jagoranta, Ya zo yana free medical outreach wadda aka yi a nan Specialist Hospital Gombe. Irin wannan abu da muke kira shi ne muke kiran 'yan uwanmu matasa wanda suka fita suka nemo kuɗi su zo su taimaki al'umma a jihar Gombe. Wannan bawan Allah yadda ya kawo foundation ɗin nan yake taimakon al'umma, muna kira ga jagororin gwamnati da a kira shi a sa shi a jihar gwamnati, domin yadda yake zuwa yake nemo kuɗi, akwai matasa a jihar Gombe wanda suke da kuɗi irinsa, wasu ma sun fisa kuɗaɗe. Sai dai mu ga wani ƙaryar banza kawai a zo ana tura mutane 5,000, 3,000 a Facebook wai za a yi takarar gwamna, saboda an rena takarar gwamna kawai 5,000, 3,000, wanda ba mu san asalinka ba, ba mu san unguwanka ba, ba mu san me kai wa al'umma ba tun da kake a jihar Gombe. Wai tukunna ma yadda aka rena kujerar gwamnan nan, duk wani dama da ka samu da kuɗin da ka samu, me ka taimaki al'ummar jihar Gombe da shi? A fito a gaya mana. Ba baƙin ciki ba ne, ba su da ba ne, a matsayin mu na yan gwagwarmaya ne, muna so mu sani ne. A gaya mana ɗan wani gida ne, ɗan wani family ne, wa ya taimaka a damar da ya samu, su wa ya ba federal government permanent and pensionable appointment, su wa aka ba appointment na state ko local government, su wa aka taimaka da jari, su waye ne, wani unguwa ne aka tona borehole ko aka gyara musu wuta ko aka yi wani abu. Saboda haka ba mu san shi ba, ba ma ɗan Gombe ba ne, muna ƙalubalantar su. Kawai an zuwa social media da sunan Gombe ana ba mutane 5,000, 3,000, 10,000. Ina jan hankalin 'yan uwanmu 'yan gwagwarmaya, musamman wanda suke rubuce-rubuce a Facebook. Mu ma muna yi, muna kallon duk abin da ake yi. Saboda haka rubutu a Facebook ba shine siyasa a cikin al'umma ba. Rubutu a Facebook ba ɗan siyasa ba ne, domin akwai da yana rubutu a Facebook ma in ka je unguwarsu ba san shi a siyasa ba, ƙaryar banza ne kawai. Saboda haka ina kira ga 'yan uwanmu matasa 'yan gwagwarmaya, mu nutsu mu yi karatun ta nutsu. Kar wani ya zo ya cire wata miliyan 1, miliyan 2 kawai ya zo yana yi wa mutane wasa da shi kawai ya ja hankalin mutane a jihar Gombe.
Honorable Nafi'u Usman Bello Scorpion kenan, wato kwamanda mai zafi, inda ya yi sokalensa da ragargazansa. Muna godiya, Honorable, ya kasance ta cikin wannan shirin. Masu kallon mu da sauraron mu duka, nan zamu dakata ta cikin wannan shirin, sai mai kowa mai komai ya nuna mana wani mako, insha Allah za ku ji mu da wani ɗauke da wani sabon shirin.